أسمى قوم لك انتصب لكم جمعت قلوبا كان يفرقها خلاف قوم، فكنت الحلم والأدب، فصار خطبك في الأفواه منعقدا كالروح تبعث في الجسد الذي ذهب.
بارك الله فيك، بارك الله فيك، بارك الله فيك.
يعني تفضل وجزاكم الله خيرا.
إياكم إن شاء الله. الحمد لله. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، shugaban wannan ƙungiya mai albarka ta Sautu Sunna, Sheikh Mubarak Bature, da sauran 'yan majalisa, a madadin kaina da sauran dukkan tawaga da muka taho daga Najeriya, babban sakatare janar na wannan ƙungiya Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, babban kwamanda na Hizba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, babban likita amma na zuciya don seti akan tauhidi, da baga malam Sagir ne ko? Na malam Sagir. Malam Sagir bai kusa, sai dai malam Kabiru yanzu ka. Sheikh Ahmad Tijjani Buruntu da Professor Mansur Isa Yalwa da kuma Sheikh Abdulrazak har yanzu shi ma da muka taho tun daga London har zuwa wannan wuri, da sauran 'yan uwa baki ɗaya, bayan karantawa da gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya haɗa wannan fuskoki kuma ya kawo mu dab da ƙarshen wannan shiri. Tun daga farko da aka fara har zuwa wannan lokaci muna cike da murna da farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon ya ƙara maimaita mana, ya karɓa mana. Ina kuma addu'a Allah ya saka muku da alkhairi, Allah shi ƙara muku albarka. An sha karatu, abin da ya rage saura mai sauran aiki da shi. Babu shakka wannan ƙungiya ta Sautu Sunna ta cancanci a yaba mata da irin wannan tsare-tsare da shirye-shirye na karantar da al'umma a Turai. Duk wanda ya zo ya saurari wannan lakcoci, mu ɗauki karatun da Sheikh Muhammad Kabiru Gombe yanzu ya yi, zai zamanto kitabuhu misk. An karantar da mu fannoni daban-daban, amma daga ƙarshe aka zo aka jaddada mana tauhidi, wanda muna buƙatar tauhidi. Duk mutumin da zai damfare ka dukiya bai cuce ka ba. Duk wanda zai zauna ya ɓata kai, ci mutuncinka, ya ci zarafinka, bai cuce ka ba. Duk wanda zai zubar da jininka bai cuce ka ba. Duk cutar da ya yi, ya yi wa kansa. Amma babban ɗan damfara wanda ya damfare ka damfaran da ba za ka yafe ba, ko ka ce mishi Allah ya isa, in ka tafi da kai da shi a irin wannan matsayi na rashin tauhidi kuka tashi gaban Allah, duk abin da za ka ja mishi na Allah ya isa da cin mutunci duk bai biya ba, domin da kai da shi za ku kasance cikin azabar Allah. Amma da wani zai cuce ka dukiyarka, ya zalunce ka, ya ci mutuncinka, ya ci zarafinka, ya yi da kai, ya zub da jininka, Yinin kiyama da Allah ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hadisi ɗaya na manzon Allah da nake karantawa, na san malama sun hararo shi, shine yadda manzon Allah yake nuna atadruna manal muflis, kun san wane ne wanda yake fallashishe, wanda asirinsa ya tonu? Manzon Allah ya tambayi sahabbansa, suka ce al-muflis fina man la dirham lahu wala mata, wanda bai da dirhami, bai da kayan jin daɗi, bai da komai, ai shine ya shiga cikin ni'yasu, shine asirinsa ya tonu. Sai annabi ya ce a'a, al-muflisu min ummati, fallashashen al'ummata wanda asirinsa ya tono shine wanda ran tashin kiyama zai zo bi salatin wa siyamin wa zakatin wa yati qad qadhafa hadha wa shatama hadha wa akala mala hadha fa yu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Fallashashen al'umma na shine wanda zai zo ran tashin kiyama, sallah yayi kyau, azumi yayi kyau, zakka yayi kyau, yayi ayyukan alkhairi, amma a samu ya cuciwa ne, ya zalunciwa ne, ya zuba jinin wani, ya yi wa wani ƙazafi, ya yi wa wani ƙarya, ya yi wa wani sharri, ya yi kaza, ya yi kaza. A ranan babu zalunci, sai a ɗauki sallarsa a raba wa wanda ya cuta, azuminsa a raba wa wanda ya cuta, zakkansa a raba, ya zo da kyakkyawan aiki an raba wa mutane. Daga nan akwai wanda suke bin sa bashi, su kuma su ce muna bin bashi, sallan an rabar, azumin an rabar, zakkan an rabar, ba abin da ya rage. Su ce to ya Allah, tun da bai da ladan da zai biya mu, muna da zunubi. Sai a ɗaubar zunubin su a bashi, zunubi a bashi. Sai ya waye gari ya zo da kyawawan ayyuka ya raba, yanzu ya tashi sai zunubi. Har yanzu mai irin wannan ɗabi'a, mai irin wannan hali, kaga ya cuci mutane a duniya, amma yanzu gashi da sallarsa da azuminsa da zakkansa aka biya bashi. To yaya wanda ya zalunci mutane kuma ya raba su da tauhidi, ya haɗa su da shirka, ya haɗa su da bautan wani Allah, to da me za a biya? In wannan ya zo da laifuffuka wa Allah subhanahu wata'ala, ya zama baya shirka da Allah, har yanzu al'amarinsa na ga Allah. Ana iya mishi hukunci gwargwadon abin da ake iya yi, amma ba ka yanke mishi hukunci kwata-kwata. Amma duk wanda ya mutu yana shirka, duk wanda ya raba ka da Allah, ya nuna maka shi zaka bautawa, ka bar Allah ka bauta mishi, ka tafi a haka kana kallon shi ne abin bauta, shi ne abin tsoro ba Allah ba, shi ne mai biyan buƙata, to sai ku waye gari gaban Allah ran tashin kiyama ba abin da zai iya biyan ka. Shi yana cikin asara, kai kana cikin asara, ku tsine wa juna, kuma in kun shiga wuta har abada. Allah ka tsare mu. Domin innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda ya shirka da Allah, Allah ya haramta mishi shiga aljanna. Wajibi ne mu yi ta faɗakar da al'ummar mu shirka da illarsa. Allah Maɗaukakin sarki bai son shirka. Kai ma ɗan adam baka son shirka. Kai ma kana tashi daga wurin wa'azi, kana komawa gida, daga nan kana shiga gidanka sai ka samu matarka a kwance da wani namiji a ɗaki. Za ka shigo, ce malam dakata mana rana minti 2. Waye zai ba wa wani da matarsa minti 2? Me ya yi maka? Ya yi ma shirka. Kai ma yanzu abu naka ne, amma ka je ka samu wani tare da shi. In kana da ƙarfi, in ba don a Turai ake ba, don Turai kana iya ga matanka kuma ka yi partner, ko ce wannan partner ɗinsa ce. Musulunci bai da wannan ba. Babu wani partner a musulunci. Matarka matarka ce. Wata partner kana saduwa da ita, ka aikata haramu. In za ka yi aure, ka yi aure. Akwai sahabin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, cikin mutanen Madina, da har sahabbai suna ganin kishinsa yayi yawa, kishinsa yayi yawa. Manzon Allah in ya fito sai ya samu suna kamar aibanta shi, kai ka fiye kishi.
Shi saboda kishi ko bazawara bai sha'awan ya aura, bai taɓa auren mace bazawara ba, domin wani namiji ya taɓa aurenta. Sahabbai suna mamakin kishinsa. Annabi ya ce kuna mamakin kishinsa, ni na fi shi kishi. Ma'ana manzon Allah ya fi shi kishi. Annabi kuma ya ce Allah ya fi ni kishi. Allah baya son abin shirka. Saboda ya ku mutanen wannan ƙasa mai albarka, ku ɗauki wannan darasi da aka karantar da mu tun daga farko har zuwa wannan lokaci, ya zama abu da za mu yi amfani da shi, mu koma gida mu nannaga tauhidi a cikin zukatan 'ya'yanmu, mu koya musu kyawawan ɗabi'u. Muna nan a nan Turai, amma har yanzu ba mu rabu da karantarwa na addinin musulunci ba. Duk wanda ya zo nan zai sha'awa, yaran nan suna karatun Alƙur'ani mai girma mai ban sha'awa. Ya kamata ku ƙara nannaga kyawawan ɗabi'u da halaye na ƙwarai ga 'ya'yanku, domin su ne jarinku. Duk mutumin da ya mutu ya koma zuwa ga Allah, yana shiga kabari aikinsa ya yanke gaba ɗaya sai guda uku. Sai in ya ba sadaka mai gudana, ya yi masallaci, makaranta, ya yi aikin alkhairi, zai samu ladan a kabarinsa. Yanzu wani bawan Allah cikin wanda aka girmama a nan, Malam Bature ke addu'a cewa wani mun san ƙoƙarinsa, ya Allah ka nuna mishi wannan ayyuka da ake yi na girmama shi, ka gafarta mishi, ka yi kaza, ka yi kaza. Irin wannan muna fatan Allah ya kai gare shi. Irin wannan ayyuka ake so a bari. Saboda haka in ka bar sadaka mai gudana kana samun lada. Aw ilmun yuntafa'u bi, ko ka bar ilimi da ake amfana da shi. Da an ambaci Sheikh Jafar Mahmud Adam, duk inda muke sai kaji an yi kabbara, Allah ya gafarta mishi. Da an ambaci Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta mishi. Da an ambaci maluman da suka gabata na sunna sai ka ji kowa, wasu malaman Allah bai daga darajarsu suna raye ba, wasu ba san su ba sai bayan mutuwarsu karatuttuka suke fitowa, suna kabari suna samun lada. Na uku, ka bar ɗa na ƙwarai da yake maka addu'a. Ya ake samun ɗa na ƙwarai? Sai an yi tattalinsa. Yanzu kana zaune malam Bature, sai kawai na zo daga Najeriya da wani ɗa yaro ɗan shekara 20, na ce malam Bature ga wannan yaro na baka kyauta, za ka karɓa? In dai ya zo daga wurina, watakila saboda kasancewa na ka san ni, ce to shugaba ya kake so a yi da yaron nan ɗan shekara 20? Haka ne ko ba haka ba? Sai ka so mu tunani. Amma da Allah ya tashi ba mu ‘ya'ya, ba ɗauko su aka yi aka ba mu da girmansu ba, sai ya zama sun fito ne daga tsotsonmu. Tun daga ranar da ka fara neman aure nan kake fara dasa zuriyarka, ka samo gida na ƙwarai, ka auro mace kirki don ka haifi ‘ya'ya na kirki. In yi tunanin ya zan kawo ‘ya'ya na ƙwarai duniya don al'umma su amfana, kai ma kai haka. Yaya za ka yi? Shine tun daga wurin neman aure da manzon Allah ya ce in za ka nemi aure kowa ya tashi da irin sha'awarsa. Wani yana son mace kyakkyawa, wani yana son 'yar manyan mutane, wani yana son mai kuɗi, wani yana son mai kaza mai kaza. Amma annabi sai ya maka zaɓi, fa alaika bi zati din, na zaɓa maka ma'aboci addini. Saboda me? Saboda a samu 'ya'ya masu albarka. Ana samun mai addini ta hanyar gidansu, yaya gidan yake, don tarbiyya. Saboda daga nan zaka samu 'ya'ya na ƙwarai, zaka samu albarka, 'ya'yanka su zamanto masu amfani ga al'umma. Allah bai ɗauko ɗan kawai ya baka ba. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya kowannen ku ya zo duniya. Wallahu akhrajakum min butunin ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Kun fito duniya ba ku san komai ba. Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Yaro ya zo duniya bai san ina yake ba, bai iya magana ba, hannunsa a dunkule, baya bai san yana ji ko yana gani, duk ba a sani ba. Sai iyayensa za su fara koya mishi addini, ko dai su mai da shi musulmi ko ba yahude ko ba nasare, amma an haife shi da fitra islamiyya. Saboda haka amana Allah ya baka. Yaron nan da yake fitowa cikin al'umma, wani tarbiyya ka bashi tun daga wurin auren da wurin saduwa da iyali?
Daga ran da aka ɗauki ciki ana addu'a Allah ya sa a haifa lafiya. Sayyidina Umar a Madina yakan yi yawo gida-gida ya san me hali ake ciki na Amirul Mu'minin. Ya zo wani gida sai ya ji ana hargowa da daddare, sai ya lallaba don ya shige ya san me yake faruwa. Yana zuwa sai ya samu wata ƴa ce da mahaifiyarta suke kaiwa da kawowa. Uwar tana sai da nono, ‘yar ke ɗaukar nonon a kai. Sai uwar ta cewa ‘yar, je ki ɗebo ruwa mu ƙara wa nono don nonon ya samu quantity ya yawa. Sai ‘yar ta ce, ya ke baba, Amirul Muminin Umar ɗan Khattabi ya ce annabi ya ce mana gashana falaysa minna, duk wanda ya algus baya cikin al'ummar. Ta ce, ya ke ‘yata, dare ne, Umar baya kallon mu. Ya ce, ya ke baba, in kana Umar la yarana fa rabbu Umar yarana. Idan Umar baya kallon mu, to ai ubangijin Umar yana kallon mu. Sai yar ta yi wa uwarta nasiha kan wannan lamari na cin amana. Sai uwar ta fasa. Sai na Umar ya zo gidan cikin dare, ya ji ana hayaniya, ya tambaye su me yake faruwa. Ta ce baba ta ce kaji kaji, ba su gane shi ba. Daga nan sai ya ce, to ke baiwar Allah, abinda yarinyar nan ta faɗa shine gaskiya, kar ki ƙara. Ya fita, yana zuwa fada sai ya ce, wane ne yake so ya auri ƴa mai albarka don ya haifi ƴaƴa masu albarka? Na gano wata ƴa mai addini. Kowa cikin zuriyarsa na ce ni ne, wannan na ce ni ne. Sai na Umar ya ce, ku zo mu je in nuna muku gida. Kenan a musulunci kai da kanka kake nema wa ƴaƴanka wato gidan aure na ƙwarai don a samu zuriya na ƙwarai. Kamar yadda Sayyidina Umar din shi da kansa ya riƙa nema wa ƴarsa mijin aure. Sai ya ce, waye zai aure ƴa na ƙwarai? Ku zo nuna muku gidan. Suna zuwa da majalisarsa da fada aka zo, ya ce ga gidan. Ana sallama, matar ta fito, yarinya ta leko, sai ta ga cewa Amirul Mu'minin. Ta ce, baba, yau mun shiga uku, ga sarkin garin nan ya zo da tawaga gida. Ana yi sallama, babar ta fito. Ce, kin tuna jiya akwai wanda ya zo gidan nan? Ta ce, ya ƙwarai. Ce, to ni ne. Ta ce, to ai mun tuba, ai mun tuba. Ya ce, a'a, ba wannan ya kawo ni ba, yarki nake son aurar da ɗaya daga cikin zuriyata in kin amince. Ta ce, na amince. Ya nuna ɗaya daga cikin 'ya'yansa ya ce, kai za ka aura. Ƙarshe aka yi auren. Allah ya sanya wa auren albarka. Da ta tashi haihuwa ta haifi ‘ya mace. ‘Ya macen ta girma, ta yi aure, ta tashi haihuwa, sai ta haihu ɗa mai albarka, shine Umar ɗan Abdulaziz, wanda inda akwai khalifa na biyar a musulunci saboda adalcinsa da sai a ce shi. An samu zuriya na ƙwarai, an samu gida na kirki, an samu alkhairi ga abin da aka haihu. Wanda shi Umar ɗan Abdulaziz, in ka bi tarihinsa, kafin ya bar duniya, bayan da ya zama shugaban musulmi na duniya, ya zama shugaban ƙasa, zai bar duniya, ‘ya'yansa suka haɗu suka ce, ya kai baba, alama ya nuna za ka bar duniya baka bar mana komai ba. Ya ce, ku ɗaya ne daga cikin ‘ya'ya guda biyu, ko dai ku zamanto ‘ya'ya na kirki, wallahu ya tawalla salihin, Allah yana jibantan ‘ya'ya na ƙwarai, na ba ku tarbiyya, na muku kaza, amma da kuke ce ban bar muku komai ba, ba zan ɗebi dukiyar al'umma in ba ku, zai muku daɗi a yinin kiyama Allah ya tuhumi ubanku da cin amana? Ka ce ba mu fatan haka. Ya ce, ku tashi, Allah ya muku albarka. Ya mutu, da aka zo rabon gadonsa, ɗan abin da aka samu, ‘ya'yansa bai wuce sun samu dirhami 18 ko ƙasa da haka ba. Ka ce kamar kuɗinmu naira da bai wuce naira 50,000 ko 30 ƙasa ba. Amma malamai masu ruwaito tarihi suka ce da ya bar wannan, Allah ya wa zuriyar albarka, sai da aka ga ɗaya daga cikin ‘ya'yansa wata rana an yi kira a kawo taimako saboda Allah, ɗayansu ya ɗauko raƙumi kusan guda 100 ya bayar saboda Allah, alhalin ga abin da babansa ya bar mishi. Ya ku uwa, wajibi ne mu ba wa ‘ya'yanmu tarbiyya na addini. Yana ɗaya daga cikin akhlaq masu kyau, ɗabi'a na ƙwarai, koyawa ‘ya'ya gaskiya. Muna da wani ɗabi'a a Afirka, to na gane, da baƙo zai sallama a gida, ɗa a zuwa ce Ana sallama, je ka ce wa babanka ina sallama. Idan aka je wurin baban, baban yakan ce je ka ce bana nan. Idan ɗa ya zo zai ce babana ya ce yanzu in ce baya nan, saboda bai iya ƙarya ba ko? Washe gari idan ya haɗu da abokinsa cewa jiya na zo gidanka amma sai yaro ya zo ce min kashi a ce baya nan, haka ya gaya maka? Ka san yaran zamani ba su da hankali. Idan ya dawo zai kira ɗansa ce daga yau in baƙo ya zo na ce ka je ka ce bana nan, kada ka ce baba ya ce bana nan, ka ce baba baya nan kawai. Yanzu wa ya koya wa ɗansa ƙarya? Shi. Saboda haka koyar da gaskiya, ɗazu Sheikh Aminu Daurawa ke karanta mana sarkin Rome da aka ba shi kisan labarin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. An taɓa saninsa da gaskiya da ƙarya? Ce ba mu taɓa saninsa da ƙarya ba. Kenan gaskiya na cikin al'amari babba daga cikin akhlaq, ɗabi'u masu girma da ake fara ganin mai mutunci da shi akwai gaskiya. Saboda haka ka koyar da 'ya'yanka gaskiya, ka tsoratar da su yin ƙarya. Tun daga gida ake koyar irin wannan. In mun yi wa 'ya'yanmu irin wannan tarbiyya sai su zamanto masu albarka. Babu lokaci. In mun ɗauki Alƙur'ani mai girma, dubi kisan Annabi Yusuf alaihi salam da 'yan uwansa. Yayin da 'yan uwan suka zo wurin babansu suka nemi ya tafi, su tafi da shi wurin tsere tsere tsere, amma suka dawo suna ba da labarin ƙarya cewa me? Fa akalahu dhib wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin. Babanmu ba za ka gaskata mu ba, ko ma'ana ko da gaskiya muke faɗi ba za ka yadda ba. Kenan labarin su na farko ƙarya ne. Amma lokacin da aka kama Yusuf alaihi salam, da aka kama shi a yayin da suka zo na ƙarshe suna komawa, aka same shi da wannan tiya na gwamnati, cewa suka yi ku je zuwa ga babanmu ku gaya mishi inna banaka sarak, ɗanka ya yi sata, amma ba za mu ba da shaida ba sai abin da muka sani. Kenan labarin ƙarya na farko ya sa ba a iya amincewa da su, duk da cewa labarin ƙarshen nan gaskiya ne. Saboda haka ya ku uwa, ina addu'a saboda lokaci, wannan tawaga tamu da wannan fitowa, fitowa ne mai albarka, taro ne mai albarka. Muna fatan Allah ya maimaita mana. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladan wannan aiki. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara sanya wa Sautin Sunna albarka mai yawa, kuma a shirye muke a kowane lokaci in Allah ya yarda aka gayyace mu za mu ansa. Muna da wani tsari a Najeriya na mahaddata Alƙur'ani, wanda in Allah da za mu tattauna da shugaban Sautin Sunna. Muna da wata makaranta ƙarƙashin mu da yara in sun gama secondary school ko primary, ba mu barin su je jami'a, ba mu barin su je secondary school, sai sun yi haddan Qur'ani a shekara guda. Wani sabon tsari da yake taimakawa. In Allah da in aka haɗu aka yi wannan tsari, za ka ga Qur'ani in ya shiga cikin yaranmu za su ƙara samun kyakkyawan tarbiyya a wannan ƙasa, kuma za ka yi mamakin za su zamanto jakadu na ƙwarai. Daga ƙarshe ina fata za ku haɗa kanku, ku yi haƙuri, ku manta da dukkan bambance-bambancen da yake tsakaninku, domin kuna wani wuri da kuke wakiltan al'umma, kuna buƙatar yin haƙuri, kuna buƙatar sulhuntawa domin ku ƙara ƙarfi. Za mu ji daɗi duk da kuna da bambance-bambancen ƙungiyoyi, mu zo mu gan ku kanku a haɗe. Wannan zai ƙara sanya mana shauƙi da sha'awar shigowa. In wannan ƙungiya tana da program, kar a sa rana guda, sai a sa wannan rana, wata ƙungiyar ta zo a kasance tare a yi, wata kuma nan gaba a yi nata, ko da cikin 'yan kwanaki ne, wanda zai nuna kyakkyawan haɗin kai da ake da shi. Ina fata Allah ya ƙara haɗa kan al'ummarmu, Allah ya ƙara muku jagora, Allah ya sanya albarka. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Takbir! Takbir! Daga ƙarshe za mu kira Sheikh Mahmud, limami kenan na Ahlus Sunna wal Jama'a daga birnin garin na Belgium, ya zo ya cika mana da addu'a.